Kenan kun shirya to. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na uku ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1443, wadda ta yi daidai da 4 ga watan 4 shekara ta 2022 ta miladiya. Za mu yi majalisi na uku kenan a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Muna roƙon Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau insha Allahu za mu ci gaba da inda muka tsaya a cikin tafsirin suratun Naml. Za mu tashi aya ta 59, aya ta 59. Amma kamar yadda uslubin yake na amsa tambayoyi, akwai tambaya guda ɗaya da insha Allah za mu amsa ta kafin mu fara karatun. Wannan wani ɗan uwa ne ya rubuto tambaya, yana cewa assalamu alaikum malam, ni ɗan kwangila ne, akan bani kuɗi na siyo kayan aiki, amma sai na je inda zan same su da sauƙi sai na sayarwa wanda ya bani kuɗin a normal price. Wani lokacin kuma za a ce ana son service kaza, sai na samu wanda zai yi, in yayi suna samun percent. Su ma wanda nake siyan kayan a wajensu suna min sauƙi ne don na samu wani abu. Shin ina hukuncin? Idan tsarin kwangila shine an yi maka itlaki cewa an baka kuɗi ka je ka siyo, kuma an san abin da aka baka a yafi a yanda ake sayar da shi a kasuwa, ka je ka same shi da sauƙi, sauran ya zamanto naka, to wannan babu laifi. Kamar abin da aka ya zo ne a cikin furu'a na mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal cewa idan ka ba mu mutum hajarka, ka ce wannan hajar ka je ka sayar da ita, abin da nake so a kanta dirhami ɗaya, duk abin da ya sama da haka naka ne. To wannan sun ce ya halatta, duk da akwai nau'i na jahala a ciki, tunda shi wanda ka bashi kwangila, wanda ka bashi aiki ya je maka kuma za ka biya shi, wajibi ne ka iyakance masa abin da za ka biya shi. To amma wannan bai san abin da za ka biya shi ba. To sai dai sun halatta wannan surar saboda abin da yake galibi na rashin rigima. Don dama dalilin da ya sa, wato ɗaya daga cikin illoli na shari'a da ta hana wato rashin bayyana haƙƙi, rashin bayyana miƙidarin lada da za a ba mu mutum, shine kada a samu rigima daga baya, a samu munaza'a, jayayya. Don haka bayyanawar take asasi. To amma idan ya zamanto hukunci na al'ada ya gudana da kan cewa ana irin wannan kuma babu rigima, to sun yi ruksa akan wannan. Duk da yake mafi kyau a cikin irin wannan domin a fita daga cikin saɓani shine ka ce masa gashi, ka je ka sayar da wannan, ga ladanka, ka ɗan bashi wani abu ko da ɗan ƙanƙani ne, ni ga abin da nake so a ciki, abin da duk ya hau haka naka ne tare da wannan ladan da na baka. To kaga abin da ake gudu na garari da jahala an yi maganinsa, an ayyana. Sai dai aka ce masa ƙarin da zai zo wannan wani tabarru'i ne, wani kyauta ne kai, wani nau'i ne na ja'ala kai masa, kan cewa in har ka samu ka kai ya zuwa ga farashin da nake so, to ma'ana duk abin da ya fi wannan naka ne. To kaga in baka samu wannan baka dawo masa da shi, wannan kuɗin da ya sanya ya zamanto ya halatta a gare ka. Gayar abin da yake ciki ka haɗa tsakanin ijara da ja'ala, kuma ya halatta a haɗa ijara tare da ja'ala idan ya zamanto cewar jihar kowanne daga cikinsu ya zamanto daban ne. Wallahu ta'ala a'lam. Shu'umi wannan Hausa ce suke yi, wato shu'umi ma'ana mutum wanda yake baya zuwa da alheri. Asali shine ma'anar shu'umci, rashin alheri.
Saboda aka ce wannan mutumin shu'umi ne, wato ma'ana yana da mummunan baki, ko kuma baya zuwa da alheri, ko kuma in dai ya zo sai wani abu na masifa ya faru. Yawanci abin da ake ce ma mutum shu'umi kenan. Kaga in dai mutum ya zo waje, ko in dai aka yi abu da shi, ko mota ce in ka ba shi aro, to ta in ya dawo sai ya dawo maka da fasasshen gilashi, ko kuma da satacciyar taya, ko ya je ya mangar wani, to irin wannan. To wannan abu ne wanda yake na amfani da wannan kalmar bai dace ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nafayin shu'umci, babu shi, babu wani abu da yake faruwa da kashin kansa na sharri. Duk wani abu da ya faru yana faruwa ne da kaddarar Allah, da saninsa, da halittarsa, da iradarsa. Na bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا. أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce qul alhamdulillah, ce ne dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Umarni ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, kuma amincin Allah ya tabbata akan bayinsa waɗanda ya zaba. Allahu khairun amma yushrikun. Shin Allah shine yafi ko waɗanda suke hadawa hada waɗanda suke tara shi da tarawa da shi a cikin bauta? Wannan umarni ne aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bayan kissoshi da suka zo na halakar al'ummomin azzalumai, al'ummomi da suka ƙaryata manzannin Allah. To ka ce dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Wato ya dace a yabi Allah yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da azzalumai, ya ruguza shirka, saboda abin da ke cikin shirka na ɓarna a ban ƙasa da kuma abin da ke cikin cuta na wanzuwar azzalumai mushrikai a bayan ƙasa. Domin dukkan halitta suna cutuwa da wanzuwar azzalumai masu zalunci a bayan ƙasa da kuma zaluncin da yake gudana a bayan ƙasa. Shi yasa ne da aka wuce da gawa, Annabi sallallahu da aka wuce da gawa ana wato ambaton irin abin da wanda ya kasance wannan mamacin ya kasance a kai na mummunan aiki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mustarahun min, wanda ake hutawa da shi. Ma'ana wato halitta baki ɗaya tana samun hutu da wato gushewarsa daga bayan ƙasa. Wanzuwar zalunci a bayan ƙasa da wanzuwar azzalumai a bayan ƙasa bala'i ne. Shi yasa tsarkake ƙasa daga gare su wato ya zamanto alheri ne da Allah ya cancanci a yabe shi akan wannan. To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan kissar waɗannan waɗanda aka halakar da su, Samudawa da mutanen Annabi Lut da Allah ya halakar da su, to ce ne dukkan yabo ya tabbata ga Allah.
Kamar yadda Allah ta'ala ya ce ne a suratul an'am, faquti'a dabirul qaumil ladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Sai aka yanke bayan mutane waɗanda suka yi zalunci, kuma dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin talikai. Saboda yankewar zalunci wato albarka ce, alheri ne a bayan ƙasa. A ce an daina ba a bautar gumaka, ba a kashe mutane ana zuwa ana shan jininsu, ba a zuwa ana kwale wato kwakulo wato idanun mutane ana kai ma aljanu, ana abubuwa dai na tsaface-tsaface waɗanda suka ƙunshi barna da cutarwa ga 'yan adam. A ce an daina yin wannan saboda wato an tsarkake ƙasa daga waɗanda suke wannan mummunan aikin, to wannan ni'ima ce babba da ta cancanci a gode ma Allah. To bayan gode ma Allah, to sai kuma Allah ya ce kuma ka ce salamun ala ibadihi allazina istafa. Aminci ya tabbata akan bayinsa wanda ya zaɓe su, waɗanda ya zaba, su ne annabawa da manzanni da kuma muminai mabiyansu. Aminci ya tabbata a gare su, domin da su ne Allah ya ruguza shirka, da su ne Allah ya hana zalunci. Saboda jajircewarsu da suka tsaya ba dare ba rana a cikin kiran mutane zuwa ga addinin gaskiya da tsoratar da su daga addinin bata, ba su da wata wazifa in ba wannan ba. Ka duba ka ga Annabi Musa yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya kira shi ya ce ya tafi wajen Fir'auna. Ba a sake ma ambatan ya bar iyalinsa tana jin ɗumi, ya tafi ya je ya samu umarnin Allah, ba ma a sake ambatan me aka yi da iyalin nasa ba. Gashi a cikin halin da take ciki, kawai abin da ya shagaltu da shi shine isar da sako. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana umarninsa da fasda bima tu'mar, yanda ya tashi ya je ya tsaya ba dare ba rana yana kiran mutanensa. Kuma kafin nan annabi Nuhu haka Allah ya ambata mana yanda ya rinka kiran mutanensa, thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Yanayi daban-daban na wa'azi haka suka rinka yi. To da haka suka cancanci gaisuwar jinjina da Allah ya ce ai musu. Wato ka ce wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Allah ya bayyana su waɗannan wanda ake musu sallama a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani. Allah ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Amincin Allah ya tabbata ga mursalai waɗanda Allah ya aiko su. Allah shi da kansa ya yi musu gaisuwar sallama. Kuma Allah ta'ala ya ambaci annabawa guda biyar ga baki ɗayansu a cikin suratul Safat. Salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala Ilyasin. Sannan kuma Allah ya ce wa salamun ala mursali. Kaga annabawa biyar Allah ya ambata, sannan kuma gabaki ɗaya ma aka ce wa salamun ala mursalin a ƙarshen sura. To ita asalin salam ita ce gaisuwar da Allah ya zaɓe ta ga bani Adam, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari al-muttafaq alayhi a Bukhari da Muslim, cewa yayin da Allah ya halicci annabi Adam tsawonsa a sama zira'i 60, haka ya halicce shi dogo ne zira'i 60, kuma a wannan sifar haka zurriyarsa za su shiga aljanna. Haka zurriyarsa za su shiga aljanna, 'yan aljanna dogaye zira'i 60, mita 30 kenan. Mita 30. To sannan sai Allah ya ce masa, je ka wajen waɗancan jama'ar na mala'iku kai musu sallama. Sallamar da suka yi maka ita ce gaisuwarka da gaisuwar zurriyarka. Fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyataka min ba'dik. Ita ce gaisuwarka da gaisuwar zurriyarka. Da ya zo sai ya musu sallama, Allah sai ya kimsa masa, ya masa ilhaman ya ce musu assalamu alaikum. Ya ce musu assalamu alaikum. Sai suka ce wa alaikas salam wa rahmatullah. Suka ƙara masa wa rahmatullah. Suka ƙara to wannan ita ce gaisuwar Allah ta'ala ya ce ita ce gaisuwarka da gaisuwar zurriyarka. To duk sauran al'ummomin bani Adam ba su samu wannan gaisuwar ba, sai musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce assalamu tahiyyatu ummatina. Wato a wannan hadisin Tabarani kenan. A kuma a hadisin Aisha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahlul kitab ba sai mana hasada a komai irin hasadar da suke mana akan gaisuwar sallama da cewa amin.
Saboda su ba su da gaisuwar sallama. To sun san, saboda haka mu ne ainihin bani Adam, mu ne ainihin, kamar wato mu ne ainihin zurriyarsa na hakika, don mu ne akan muke yin gaisuwar da aka ce ta ce gaisuwarsa da gaisuwar zurriyarsa, gaisuwar sallama. To ita asalin ma'anar sallama wato shine kuɓuta da aminci, domin a Larabawa su sun riƙe wannan gaisuwa, duk da yake su ma kafin zuwan musulunci suna gaishe-gaishe daban-daban, kamar a im sabaha, wato barka da asuba, wato ka ni'imtu a asuba shine barka da asuba, im masa'an, wato barka da yamma, gaisuwar su kenan. To sai aka musanya mana da gaisuwar sallama. Gaisuwar sallama ma'anarta wato idan ka haɗu da mutum in ka ce masa assalamu alaika, wato aminci ya tabbata a gare ka, ma'ana ba za ka samu wani abin nufin cuta daga gare ni ba, kana cikin aminci, kana cikin kwanciyar hankali, ba za ka samu wani mummuna daga gare ni ba, wato ka saki. Shine asalin ma'anar gaisuwar sallama. To kuma sai ake amfani da ita wajen gaisuwar girmamawa ga wanda kake girmamawa. To wannan ta fuskar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ce amincin Allah ya tabbata ga bayinsa waɗanda ya zaɓa, saboda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya gudanar a hannunsu na tabbatar da tauhidi da ruguza shirka, wato sun cancanta a yi musu jinji, a yi musu gaisuwa. Gaisuwa shine wanda yake nan idan zai nuna yabawa ga wanda yake baya nan, to babu hanyar da ya fi ya yi wannan illa ta hanyar addu'a. To shine in ka ce aminci ya tabbata a gare su, kana roƙon Allah ya amintar da su, kana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wato rayuwa ta ni'ima. To shi yasa take da ma'ana don ta ƙunshi addu'a, kuma ma'anarta ta fi ma'anar gaishe-gaishen jahiliya. Yanzu kamar su 'yan jahiliya idan wani abu a su sai dai ka ji sun ce domin yabo up you ko up, haka suke cewa, ko wai kai sama, up ne ko long live, wato kai shekara mai, wato kai rayuwa mai tsawo. Mu ko in Hausawa ne ma sai ka ji abin babu kyau, sai ka ji an zagi ma za ka ga an yi, ko zagi za ka ji an yi, ba zan faɗa ba, amma kun san irin yadda suke faɗa. To mu musulunci sai ya musanya, a'a ba wai gaisuwar ina kwana ba, in kana so ka zuga mutum da gaisuwa, a ka san inda ake faɗa. To amma annabawa da suke sun zo bigiran da za a yabe su, sai Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam kace salamun ala ibadihi alladhina istafa, amincin Allah akan bayinsa waɗannan waɗanda ya zaɓa. To wannan umarni ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kun ga umarnin sai ya haɗa al'ummarsa gabaki ɗaya. Shi yasa a cikin kowace tahiya muke maimaita wannan umarnin bayan mun yi a yabo ga Allah, domin yabo da muke ga Allah yana daga cikin jinsin alhamdulillah, attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, as-salawatu at-tayyibatu salawatu lillah. Kaga duk wannan yabo ne ga Allah. To sai kuma a keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaisuwa a gare shi, saboda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, wato ku gaishe shi gaisuwa, wato ma'anar wa sallimu kamar yanda za a ce ne basmilu ko kabbiru ko hallilu, saboda haka sallimu ku ce salamu, wato shine assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, sannan assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. To sai shine muke aiki da wannan ayar, salamun ala ibadihi alladhina istafa, wato salamun alaina wa ala ibadillahi salihin, amincin Allah a gare mu da kuma akan bayin Allah salihai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka faɗi wannan, dukkan wani bawan Allah salihi a sama ko ƙasa, wannan gaisuwa ta aminci za ta kai ya zuwa gare shi. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka yi masa wannan, akwai mala'iku waɗanda yake suna nan, aikinsu kawai da aka ba su shine duk wani ɗan al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi masa gaisuwar sallama, to mala'ikan zai ce ya Rasulallah, wane ɗan wane yana gaishe ka.
Sannan Allah ya mayan masa da ruhinsa ya ce wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Koyaushe in ka ce assalam a cikin tahiya, saboda haka ka linka halartowa yayin da kake wannan, kaka zamanto gafalalle kawai kana faɗa baka san cewar gashi abin da yake faruwa tsakaninka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma wannan shi zai sanya mu mu gyara kuskure da ya fantsama wani lokaci hatta a cikin sahun ma ma'abuta ilimi za ka ga da wannan kuskuren. Idan mutum zai tafi Madina sai kai masa wasiya kace in ka je da Allah ai mana gaisuwa. Wato idan ya je wajen zai yi ziyara, zai gaishe da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaban kabarinsa, to sai kuma ya lissafa, ya Rasulullah wani ma ya ce assalamu alaikum, wani ma ya ce, sai ya lissafa. To yaushe za ka je ka sanya wani mai tafiya umra baka sani ba ma ko za a karɓi gaisuwar tasa ko ba za a karɓa ba? Ga mala'ika wanda aka sanya maka shine zai je ya faɗa, sai ka jira wani ya je ya samu visa, ya je da jirgi watakila ma a dawo da shi, sannan ka ce masa ya maka gaisuwa. Ga wannan gaisuwar tabbas mala'ika shine aka wakilta, aikinsa kenan. Ina ma laifin ka ce idan ka je ka tuna da ni wajen addu'a, yayin da za ka yi addu'a, yayin da ka yi sallama ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka nima ka tuna da ni wajen addu'ar da za ka yi. Wannan ya fi ma'ana. Amma ka ce ka yi masa, wato ya maka gaisuwa ko ya yi maka sallama ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba shi da asali. Wannan ba shi da asali. Suna dogaro da riwaya da ta zo a cikin Ashifa, kuma an ambace ta babu isnadi, cewa Umar ibn Abdul Aziz yakan tura mahaya zuwa Madina domin su isar da gaisuwarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tana buƙatar tabbata. Babu isnadi, Alqadi Iyad ya ambace ta. To wannan shine madogarar waɗansu waɗanda suke yin wannan, amma wannan fahimta ta ci karo da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce akwai mala'iku waɗanda suke isar da gaisuwar al'ummarsa daga gare shi. Saboda haka Umar ibn Abdul Aziz ai fahimtarsa da wannan tafi ya ce zai sanya wani ɗan mahayi da zai rinka zuwa yana kai gaisuwa bayan ga mala'ika wanda shine zai rinka kai gaisuwarsa. Saboda haka ka rinka in za ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi salati a gare shi. Mai tafiya Madina kuwa ka yi masa wasiya ya maka addu'a, amma babu ma'ana ka ce za ka yi masa wasiya ya yi maka salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan Allah ya yi wannan umarni cewa ku ce dukkan yabo ya tabbata ga Allah, kuma aminci ya tabbata ga bayinsa waɗanda ya zaɓa. Wajen fassara bayinsa mun fassara su da cewa annabawa da mabiyansu. Tafsiri biyu ne, waɗansu da yawa malaman tafsiri sun ce abin da ake nufi da bayinsa waɗanda Allah waɗanda ya zaɓa su ne annabawa da manzanni. Ibn Abbas kuma ya ce abin da ake nufi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To in muka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana tashahhud, wannan zai nuna cewar abin da ake nufi da ibadihi alladhina istafa, bayinsa waɗanda ya zaba, shi dukkan salihan bayi a sama da ƙasa. Domin a cikin hadisin tashahhud ya ce fa idza qultum dhalik an balagat kullu abdin lillahi salih fis samawati wal ard. Idan kuka faɗa haka, to wannan gaisuwarku za ta riski dukkan bawa na Allah salihi a sama da ƙasa. Saboda haka ana nufin salihan bayi wanda ya haɗa mala'iku, ya haɗa manzanni, ya haɗa annabawa, ya haɗa mabiya annabawa muminai. Wato dukkaninsu sun cancanci a yi musu gaisuwar aminci, saboda da su ne Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake ƙasa daga shirka. To sannan kamar wannan shine maksudin, to sai kuma Allah ya ce Allahu khairun amma yushrikun. Wato ka faɗi wannan ya Rasulullah, ka ce musu shin Allah shine yafi ko ko waɗanda suke yin shirka da shi? Wannan ita ce kira'ar Asim da Abu Amr da Yaqub al-Hadrami. Sauran qurra wanda su ne jumhur, su sun karanta ta da Allahu khairun amma tushrikun. Shin Allah shine yafi ko ko waɗanda kuke shirka da su? Wato khitabi ne ga mushrikai. Wato Allah da bayanin, wato yanzu shin Allah shine yafi ko ko gumakan da kuke bauta ma, kuke tarayya da su a cikin bauta tare da Allah? Allah shine yafi ko ko waɗannan? Wannan ya zo da uslubin istifham, tambaya, saboda ita ce tafi komai takririn tambaya, takririn magana, tabbatar da gaskiya. Domin yayin da ka tsiye mutum ka tambaye shi, to wa kake cewa yafi, Allah ko ko waɗannan gumakan? Zai rasa amsar da zai bayar.
Tunda ya san cewar babu yadda za a yi ya kamanta Allah da waɗannan. Haka Allah ya kawo jawabin a dunkule, to sannan kuma ayoyin da za su zo baya suka zo da su bit tafsil, wato a rarrabe, tafsiri ɗaya bayan ɗaya, da suke bayyana sifofin Allah da suka sanya Allah jalla wa'ala babu kamarsa, ballantana a ce yana da wato abokan tarayya a cikin bautarsa. In aka ce Allahu khairun amma yushrikun, wannan Allahu ɗin da aka yi wato hamzatul istifham ce ta haɗu da hamza ɗin ta sunan Allah, shi yasa ake maddata, ake yin ta da madda, wato kamar kana cewa a Allahu, to amma in kace a Allahu akwai nauyi, shine sai ake yin madda da ita, ko a yi tashil a ce a Allahu. Wato shin Allah ne ya fi ko kuwa waɗanda kuke wato bauta ma, kuke tarayya da shi a cikin bauta? Wato a janyo hankalin mushrikai a yi musu wannan tambayar. Idan kuma a ƙira'ar Asim ce, shin Allah ne ya fi ko kuwa waɗanda suke shirka da shi? Wannan ya sai ya zamanto wato ana kiran mushrikai su tunani, kuma ana kiran muminai su ma su tunani, domin su san dalilin da zai tabbatar da imani a zuciyarsu cewa haƙiƙa la ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya tare da Allah. Wato kun ga maksudin ƙira'a guda biyu, kun fahimci yadda bambancin ta yake? In aka ce Allahu khairun amma tushrikun, shin Allah ne yafi koko wanda kuke shirka da su? Kaga an maida khitabin ga mushrikai, wato ku zo ku yi tunani tare da ni, ku kamanta sifofin Allah, sannan ku duba abin da kuma gumakanku suke akai, wane ne yafi tsakanin Allah da gumaka? Akwai wani abin bauta tare da Allah? Wato ku da kanku hankalinku ya nuna muku haka. Amma a ɗaya ƙira'ar da ta ce Allah shi ne ya fi ko ka waɗanda suke shirka da su, sai ya zamanto an janyo hankalin dukkan halitta ne, da muminai da mushrikai. Mushrikai, ku zo ku yi tunani, ku ga sifofin Allah, yanzu za a ce akwai wani Allah tare da Allah? Su kuma muminai, kuma ku yi tunani ku gani, shin akwai wani Allah tare da Allah? Sai imaninku ya daɗa ƙara ƙaruwa, saboda shi imani yana ƙaruwa da sani wanda yake na yaƙini, sai daɗa ƙara ƙarfafa shi. To kun ga a ƙira'ar Asim ta ƙunshi abin da baya cikin ƙira'ar jumhur, duk da yake su ne suka fi yawa wajen karatun aya, amma tana janyo hankalin hatta muminai su ma su shigo cikin wannan jan hankali da tunani na abubuwan da Allah zai ambata na sifofinsa, domin wannan ya zamanto aya a gare su akan daɗa ƙara tabbatar da imaninsu cewa babu abin bauta tare da Allah. To wannan shine dalili a dunkule. To sannan kuma aka zo dalili daki-daki ake faɗan sifofin. Allah ya ce amman khalaqa samawati wal ard, to wanda ya halicci sammai da ƙasa, wa anzala lakum minas sama'i ma'a, kuma ya saukar muku da ruwa daga sama, fa ambatna bihi hada'iqa dhata bahja, sai muka tsirar da wannan ruwan da wato lambuna, gonaki, zata bahja, wato zata bahja, ma'abuciyar sha'awa, ma'abuciyar ƙayatarwa, wato gonaki masu ƙayatarwa masu kyau. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, baya kasancewa a gare ku ku sami ikon tsirar da bishiyoyin waɗannan gonakin. A ilahun ma Allah, to yanzu akwai wani abun bauta tare da Allah? Bal hum qaumun ya'dilun, bar su waɗannan mutane mutane ne waɗanda suke kaucewa ga barin gaskiya, ko kuma mutane ne waɗanda suke daidaita Allah da waninsa. Wannan shine dalili na farko wanda ya ƙunshi dalilin halitta da ikon Allah da ni'imtawa da arziki. Saboda haka ya ƙunshi dalilin ƙudura da kuma dalilin ni'ima ta Allah jalla wa'ala. Dalilin farko shine dalilin halitta. Waye ya halicci? Yanzu wanda ya halicci sammai sun san ba wanda ya halicci sammai, babu wani gunkinsu da ya halicci sammai. Domin saman nan dai da kake gani, da wannan ƙasar da bata kai komai ba, da wanda ake bautawa, Wanda yake a cikin gari ɗin ma, a cikin gari ɗaya a wata unguwa yake, a unguwar ma a wani gida yake, a gidan ma a wani ɗan ɗaki yake. To yanzu wanda yake wannan shine zaka ce yana da iko akan wato ƙasa duniya baki ɗaya, ɗan wannan ɗan tsito. Sannan duniyan nan da idan ka ce za ka kamanta ta da halittar sammai, ita duniyan nan fa in ka ce za ka kwatanta ta da tauraro wannan da muke gani ta rana, sai ka sa duniya sau 1,300,000 a cikin rana. Girman rana sai ka sa duniya 1,300,000 sannan za ka samu rana. To kuma ranan nan fa tauraruwa ce ‘yar ƙanƙanuwa a cikin taurari biliyoyi. Sannan a cikin taurarin nan biliyoyi da ake da su, wanda kowace tauraruwa za a iya samun irin wannan duniyar tare da ita, da duniyoyi tare da su da yawa. In suka haɗu da yawa su ne suke galaxy, su ma biliyoyi haka suke. Sannan duk wannan abin da muke gani, domin ana ganin galaxies ɗin sama ta ɗaya fa kenan. Duk fa abin da muke gani ta saurariya duk sama ta ɗaya ne, bayan ita kuma fa sama ta biyu, bayan ita fa kuma fa sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai, bayan nan fa sai alkursiyu, bayan alkursiyu kuma fa sai al'arshi, sannan rabbul arshil azim. To yanzu wannan duniyar yar tsito wadda sai an tara duniya irinta irinta 1,300,000. To wai ka ce ma a ce ma wannan gumakan wato su ne suke da control akan duniya. Bayan wannan wato ko koki ba shi da control a kanta. Ba wai don koki ta don su, a'a, saboda in ana magana control ko din ta dace da control, shi yasa na faɗi koki din. Unguwa guda ba shi da ita, ballantana gari, ballantana ƙasa, ballantana continent, ballantana duniya. To yanzu wanda ya halicci sammai, ya halicci ƙasa, kuma bayan nan ya saukar mu da ruwa gare ku, ruwan nan domin ku ne, domin ya sanya ruwan nan wanda zai zamanto shine rayuwarku. Shi yasa daga kun ga hadiri sai kaga ana albishir, ga rayuwa nan ta zo. Kuma daga ruwan sai ya tsirar da wato a lambuna, gonaki. To ku lura yadda Allah ya iltifati da ya ce wa anzala lakum minas sama'i ma'an, sai ya ce fa ambatna bihi, sai muka tsirar da wannan ruwan hada'ik, muka tsirar da gonaki. Bai ce fa ambata bihi, sai ya tsirar da gonaki, dan kar ka ɗauka ruwan shine yake tsirar da gonakin, ka dangana ya zuwa ga sabubba. Sai ya ce fa ambatna, mu ne muka tsirar, ai ba ruwan ne ya tsirar da shi ba. Saboda kada ka samu ruɗuwa ka jingina sababi ka ɗauka kan cewar da ƙashin kansa ruwan yake tsirar da tsirai. Allah ne yake tsirar da tsirai. Duk manomi ya san wannan. Idan ka je ka aji, idan ka je ka shuka ƙwaya, kana jira ne ai ruwa, ka ga ikon Allah ya fito. Sai dai ka zauna kawai kana kallo, kana jiran ikon Allah. Ba abin da zaka, ba abin da zaka. Babu wani laboratory da zaka je da zai fito da tsirran. Allah ne kadai yake yin wannan. To Allah ya nuna wannan, kuma ya fitar da wato tsirrai ɗin nan, ya fitar da gonaki, ya ce za ta bahaja, ma'abuta sha'awa. Dukkan yanzu kun san landscaping, gyara waje, ai mun san landscaping waɗanda suke yi ko? Shuke-shuke ne. Duk wanda aka yi gini na gida zai je ɗauko wanda ya san ilimin shuke-shuke, ko idan aka yi ma'aikata ta gwamnati, ko idan aka yi wani lambu, ko aka yi gidan wani shaƙatawa, duk in dai kana son abin da za a gani a yi sha'awa ne, to dole sai ka zo ka kawo masu shuke-shuke, domin su ne za su iya fitar, su ne idan suka yi shuka abin da Allah zai fitar kowa zai gani ya sha'awa. Ba wanda ya ga wato gona da tsirrai sun fito kaloli daban-daban a ce wannan bai ba shi sha'awa ba. To wannan fa yin Allah ne.
To kun ga wannan ce istidlali da dalilin halitta da kuma dalilin ni'ima, shine ni'imar saukar da ruwa da fitar da gonaki, da kuma ni'imar halitta ita ma a cikin wannan. To yanzu akwai wani abin bauta tare da Allah? Shine sai Allah ya tambaya, a ilahun ma Allah, akwai wani abin bauta tare da Allah? To kaga babu amsar da za a bayar wanda duk aka yi masa wannan tambayar illa ya ce la ilaha ma Allah, babu wani abin bauta tare da Allah. To amma idan bai faɗa, duk wanda bai faɗa ba kuwa, to sai Allah ya ce bari in ba su faɗa ba ƙyale su, qaumun ya'dilu, mutane ne su masu daidaita Allah da wani, wato sun kasa ganin girman Allah. Akwai kamar Allah? Babu kamar Allah, amma su ba sa ganin wannan. Yanzu wanda yake da wannan sifar za a sifanta shi da wanda yake ba haka ba. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq, yanzu wanda yake halitta zai yi daidai da wanda baya halitta? Afala tadhakkarun, dan me ba kwa tunani? To ka duba ka gani yanda Qur'ani yake janyo hankalinmu mai tunani, mai amfani da kwakwalanmu. Yau da tunani da amfani da ƙwaƙwalwa zai sa ka gano cewa wato alkur'ani ba gaskiya ba ne, ba za a ce ka rinka tunani ba, sai dai a ce kawai ka ɗauka, ka haddace, ka kiyaye, amma sai ake kiranka kai amfani da tunaninka. To bayan wannan dalili wanda yake shine dalilin halitta da ni'imtawa da arziki da baiwa, to sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kawo dalilin ƙudura tsagwaranta, ya ce amman ja'ala al-ardha qarara. Akwai tafsiri na biyu da ake yi na balhum qaumun ya'dilun, ko dai wato kuma wannan ya daga cikin wato yalwar ma'anar alqur'ani, su mutane ne masu daidaita Allah da waninsa, ay ya'diluna bihi ghayrahu, wato suna daidaita wani Allah da shi Allah. Saboda haka sai aka shafe muta'alliqin shi bihi din, kuma zai iya ɗaukan ma'ana balhum qaumun ya'dilun anil haqq, wato masu kaucewa ne daga gaskiya. Kalman nan duk ma'anar guda biyu ta tabbata wajen sifanta mushrikai, suna daidaita wani da Allah, domin wanda bai kai Allah ba sun ce daidai yake da Allah, kuma suna bauɗewa daga gaskiya domin sun gane cewa babu kamar Allah, amma sun yarda saboda me? Saboda sun kauce, sun bauɗe daga gaskiya, wato sun gani sun take. To sai dalili na biyu kuma Allah ta'ala ya ce amman ja'ala al-ardha qarara, ko kuwa wanda ya sanya ƙasa ta zamanto matabbata, wurin tabbata, ma'ana bigire wanda ake tabbata a cikinsa ba ta tambal-tambal da mu, tare da cewa duniyan nan da muke ganinta iyo take a cikin sararin samaniya, iyo take yi, ba abin da ya riƙe ta sai kudurar Allah. A cikin sararin samaniya babu wani zare da ya riƙe ta ko wani abu ta ƙasa da ya tokare ta, haka take a rataye, take iyo tana ambaliya a cikin sararin samaniya. Amma duk da haka ba mu kai nauyin da za mu sanya wannan iyon nata, idan muka yi nauyi mu ce a haɗu duniya ga baki ɗaya, mu ta tsalle mu jijjiga ta, ta kifa ta nan gefa. Ina wane mu? Allah ya sanya ta tabbatatta, tare da cewa linƙaya take yi a cikin sararin samaniya, amma ba ta ittirabi, ba ta kai komo, ba ta jijjiga, ba ta lulluɓawa. Yau ba baka taɓa ji an zo an yi gini an ce gini ya ƙi tabbata ba saboda ƙasa tana ta motsi ta ƙi tsayawa. Sai ma dai Allah ya sanya wata ran ƙasar ta yi motsi don ya nuna kan cewa yana cikin ƙudurarsa, ya ɗauke mata wannan sifar ta ƙarari ɗin, sai a yi jijjigar ƙasa. To yanzu wanda ya sanya ƙasa ta zamanto haka, wanda ya sanya ƙasa ta zamanto matabbata, waja'ala khilalaha anhara, kuma ya sanya a tsatsakinta, ya sanya ƙoramu, wato koguna da suke gudana na ruwa, ya keta ƙasar da kogi. Kaga ba a kogi yanzu, inda ana yin kogi da gabas ta tsakiya tsakanin Isra'ila da Jordan, da yanzu an yi koguna. Da yanzu tashin hankalinsu shine rigima akan ruwa mai daɗi, ruwan kogi. Kun san akwai wani daga cikin 'ya'yan sarautar ƙasar Saudiya da ya ce abin da ya kamata, wato tunda a arewa ta duniya can alƙutubu shimali, Arctic Pole, akwai ƙanƙara da yawa, a je a yi ta kwaso ƙanƙarar a kawo ta cikin hamadar ƙasar Saudiya, sai Saudiya ta zamanto kore shar.
Contract ce yake cewa wai ayi a ɗauko ƙanƙara a taho da ita, sai a yi a mayar da koguna, a yi koguna wanda za su zamanto da wannan, kaga an samu ruwa, tunda ruwan teku ba zai gina gonaki ba, ba za ka shayar da ruwa da ruwan teku ba, amma ƙanƙara ruwa ne mai daɗi, saboda haka za ka iya sha, za ka iya shayar da dabbobi, za ka iya shayar da shuka da shi. Amma waye isa yi wannan? Sai ma ake ganin ma wannan tunaninsa ana ganinsa kamar wani nau'i ne na wato zautuwa. Ba wanda ya taɓa tunanin wannan, ba wanda zai iya yi, sai Allah shi ne mai iya keta wato ƙoramu, koguna a cikin ƙasa. Ka gani dai, sai dai kawai ka je ka karanta a geography sunayen kogunan Afirka, Niger, Benue, Zambezi, wane ne, waƙar da ake koya ma 'yan makaranta, sai dai ka haddace su ka san su, amma ba kai saka kawo naka kogin ba. Allah ya riga ya keta waɗannan koguna. To inda akwai wani Ubangiji tare da Allah, to aje a neme shi man shi ma ya zo ya yi nasa koguna, in ya so a ba su suna da sunayensa. To Allah ta'ala ya ce ya faɗi wannan. Waja'ala laha rawasi, kuma ya sanya mata turaku, su ne duwatsu masu tsawo masu nauyi, suka zamanto a matsayin turki, wato suka tsare ta, suka hana ta wato girgiza da ambaliya. Waja'ala bainal bahraini hajiza, kuma ya sanya shamaki a tsakankanin tekuna guda biyu, a tsakankanin manyan ruwa guda biyu, wato teku da kake gani akwai shamaki a wurare a cikin teku wanda Allah ta'ala ya ambata kuma muka gaskata, sai yanzu ne ilimi yake ganowa. Yanzu ilimi ya bayyana tsakanin wato Khalij al-Arabi da Khalij Oman, wato Arabian Gulf, inda ta fito daga daidai Iran ta haɗu da ruwan da ke gaɓar ƙasar Oman, ruwa ne daban guda biyu amma ba su haɗuwa da juna. Haka zalika tsakanin al-Bahr al-Mutawassit, Mediterranean Ocean, da Atlantic Ocean, al-Muhit al-Atlasi, yanda ruwan akwai bambanci tsakanin ruwan Mediterranean da ruwan Atlantic, ba sa haɗuwa. Wannan in ya taho sai ya koma, wannan ma in ya taho sai ya koma. A tsakankanin ruwa ne wanda yake ba wannan ba ba wannan ba, ya zama to shamaki. Marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan, shine wanda wato ya wato ya cakuda wato tekuna guda biyu, ya halicce su suna haɗuwa da juna, amma tsakankanin su akwai shamaki, ba sa haɗuwa da juna. Da suna haɗuwa, da duk inda ka samu ruwan daɗi ya zo ya shiga cikin ruwan zartsi, to ruwan zartsin nan saboda yawansa sai ya zo ya mayar da ruwan daɗin nan gabaki ɗaya na zartsi. Amma Allah sai ya bambance, ya sanya shamaki yanda ya tsare ma bayinsa ruwan daɗi wanda za su rinka sha na kogi, kuma ya ƙyale ruwan teku wanda yake mai zartsi da halittun da suke rayuwa a cikinsa da kuma sauran fa'idodi nasa, shi ma yana da fa'ida. To wa yake da ikon yin wannan in ba Allah ba? To shine sai Allah ya ce a ilahun ma Allah, akwai abin bauta tare da Allah? Bal aktharuhum la ya'lamun. A'a, bar yawansu ba sa sani, wato ba su da ilimi. Ma'ana wanda yake baya neman sani ba zai taba gane wannan ayar ba, saboda suna ana abu ne wanda kake gani yau da kullun, amma in ba sani ne, in ba Allah ya sanya maka neman sani a cikin zuciyarka ba, ba za ka yi wannan tunani ba. Wannan shine wajabcin abin da musulunci ya zo da shi na maka tsaya kai bincike kai tunani akan ayoyin halittar Allah. Mafiya yawan mushrikai ba sa tunani, wanda yake nuna kan cewar musulmi ba haka ya kamata ba. Musulmi su zamanto cikin waɗanda suke masu neman sani, wanda neman sanin su shine zai sanya su su gane waɗannan ayoyi. To amma kaga tare da wannan waɗansu jahilai sai suke ganin wai mutum ya je ya karanta geology, ilimin ƙasa, ya je ya karanta oceanography, ilimin teku, ya je ya karanta astronomy, ilimin falaki, ya je ya karanta geography, ilimin ƙasa da wato gundumominta, wai wannan duk abu ne na kafirai da kafirci.
Duhun kai da jahilci da kuma bin wato a makiya addinin musulunci da suke so su sarrafar da mutane daga ilimi, su mayar da mu waɗanda Allah ta'ala yake zargin su da cewa bal aktharuhum la ya'lamu. Ai ba wanda zai gaba da ilimi, ba wanda zai gaba da ilimi sai wanda shedan ya fitsare kunnansa. Ilimi ba abin ai gaba da shi ba ne. Ilimi ba abin ai gaba da shi ba ne. Ilimi a ko ina yake ado ne. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka muminai daga cikinku da waɗanda aka ba su ilimi da darajoji maɗaukaka. Afaman ya'lamu kaman la ya'lam, wanda ya sani, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, daidai ne suke wanda suka sani da wanda ba su sani ba? Ba daidai suke ba. To kun ga gashi Allah yana zargin su saboda me? Me ya zargin rashin sanin su? Dan ba su tsaya sun duba yaya wanda ya sanya ƙasa ta zamanto qarar. Ta ya zaka san ƙasa ta zamanto qarar? In ka karanta geology zaka gane wannan. Amma to watakila tambayar da mutum zai yi, to yaya aka yi waɗanda suke karatun wannan ba sa imani? Ya aka yi wanda suke karatun wannan ba sa imani? Dalilin da yasa ba sa imani shine abin da aka faɗa a ayar ta farko, bal hum qaumun ya'dilun. Wato masu daidaita Allah da wani Allah ne, ba ma sa yadda da Allah. Duk ayar tana nuna musu Allah, amma sai su san abin da za su faɗa su ce ba Allah ba. Saboda haka sai su taimaka maganar nature. Nature, ai haka nature ta yi. Haka nature ta yi. Ita nature ɗin nan ba su taɓa fayyana wa mutane mace ce ko namiji ce, iska ce ko ruwa ne, mutum ne ko aljan ko mala'ika, menene ita nature? Ba za su taɓa gaya maka menene ba, saboda ita ce suka ɗauko wadda da ita ce suke kaucewa daga gabarin gaskiya. Balhum qaumun ya'dilun, su mutane ne masu kaucewa daga gaskiya. To sannan Allah ta'ala ya ce,
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
To koko wanda yake amsa ma wanda ke cikin tsananin buƙata, idza da'ahu, yayin da ya roke shi ya kira shi, wa yakshifu su, kuma yake yayewar abun, yake yayewar mummuna, wa yaj'alukum khulafa al-ard, kuma yake sanya ku masu mayewa a cikin ƙasa, wato yake gadar da ku ƙasa bayan waɗanda suka wuce, sai ku zo kuma ku ci gaba da amfana da ita. Wato wannan tsagwarar ni'ima ce wadda ba an yi batun kudura, to sai kuma wato ni'ima dubawa ya zuwa ga halin mutane. Wane ne wanda idan kun shiga cikin halin tsananin buƙata, shine al-muttar, wanda ya shiga cikin halin al-ittirar, saboda tsananin talauci ko tsananin tsoro ko tsananin wahala, tsananin wato wahala da yake neman sauƙi, yayin da ya shiga cikin wannan, waye yake amsa ma wannan yayin da ya kira shi? Waye yake amsa ma al-muttar idza da'ahu? Al'adar dan adam ne, yana cikin fitrarsa cewa idan tsanani yayi tsani, in tsanani yayi tsanani, sai ya kururuwa ya zuwa ga Allah. Wama bikum min ni'matin famin Allah, thumma idza massakum ad-dhurru fa ilayhi taj'arun. Duk wata ni'ima da kuke da ita daga Allah take, sannan idan mummuna ya taba ku, gare shi kuke kururuwa, kuke ihu, kuna cewa ya Allah ka yaye mana, ya Allah. Ka duba ga a cikin jirgin sama, idan aka shiga cikin irin turbulence ɗin nan, kuna cikin tafiya kuka ji an yi ƙasa wu, irin wannan yalan bututun ya faɗo, an ce kowa ya kama ya sa a hanci. Ka ji irin abin da ake faɗa a lokacin. Wanda ya shiga cikin wannan tsanani, wa idza massakum ad-durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah. Idan cuta ta same ku a cikin teku, wanda kuke kira duk sai su bata, illa iyyahu, sai shi. Hatta waɗanda suke bautar wani Allah ɗin zaka ji Allah suke kira a lokacin nan. Our Father in heaven, our Father in heaven, haka zaka ji suna cewa. To wane ne yake wannan? Wa yakshifu su, kuma yake yayewar wato mummuna.
Wato wannan malamai sun ɗauka daga wannan ayar cewa duk wanda yake cikin halin ittira, halin tsananin buƙata, kuma ya yi ƙasƙanci ya zuwa ga Allah jalla wa'ala, kan Allah ya sanya masa mafita, ya yaye masa halin da yake ciki, kuma ya kira Allah da sunayensa da sifofinsa, to Allah Maɗaukakin sarki zai amsa masa addu'arsa in dai ya shiga cikin halin ittira. Shine ake ba da kisar wani bawan Allah malami da aka zo aka ce ya zo ya limancin sallah, za a yi sallar roƙon ruwa, an shiga cikin tsananin fari, tsananin rashin ruwa da tsananin rashi. Sai ce to ku saurara, sai je tattara abincinsa ga baki ɗaya na gidan ya bayar sadaka, ya ce ku zo mu tafi, yanzu buƙatar ta gaske ce, yanzu buƙatar ba wai an ce in za ka yi roƙon ruwa sai ka yi haka ba. Shi tawakkal ijtihadinsa ne ya yi, saboda ya san cewar in dai ya shiga cikin halin iftira, in ya zamanto mutsar, to Allah zai amsa addu'arsa. Al-mutsar ko musulmi ne shi ko ba musulmi ba, in ya roki Allah a cikin halin al-ittirar, Allah zai amsa masa. Wannan shahidi shine wannan ayar. Kuma Allah shine wanda yake yayewar mummuna. To akwai abun bauta tare da Allah? Babu. To sai Allah ya ce qalilan ma tadhakkarun, amma kaɗan ne kuke wato wa'astuwa, saboda yawan gafala. Kuna yawan gafala, ba kwa wa'astuwa, ku yi izina da wannan. Menene yawan qalilan ma tadhakkarun? Kaɗan kuke wa'astuwa. Wani lokaci ne zaka samu kai shiru ga da kanka, ka tsaya ka binciki kanka, kai izina, kai tunanin mutuwa, kai tunanin ƙarshen rayuwarka, kai tunanin ya makomarka take. Saboda da ka zauna notification zai zo, alert zai zo, tsit message ya shigo, tsit message ya shigo, shikenan kullum kana tare da waya. Saboda haka yaushe zaka samu lokaci da zaka zauna da kanka ka tsaya da har zaka yi tunani mai zurfi? Saboda abin da zai gafal, saboda gafalarka ta yi yawa, gafalarku ta yi yawa, abubuwan da suke gafalar da kai, suke rafkanar da kai sun yawa. Shi yasa kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa cewa wajibi ne ga kowane mumini ya zamanto yana da wata sa'a da zai zauna ya yi tunani a kan kansa da makomarsa da ƙarshen rayuwarsa da halin da yake ciki, ya keɓanta ya kaɗaita daga shi sai Allah ya tunani. To shi za ka iya yin wannan a cikin wannan gafala da ake ciki. Yau in ba kallon La Liga ake ba, yau a majalisi ake, in ana hirar siyasa, yau a shiga cikin groups ake, yau a Facebook ake, yau a browsing ake, kullum a cikin aikin kenan. Babu lokaci da mutum zai zamanto ya ciro daga duk wannan hayaniyar, ya kaɗaita, ya keɓanta da kansa, ya tsaya ya gani wai shi tukuna me ya kawo shi, abin da ya kawo shi shi yake yi. Yanzu da mutuwa za ta zo masa yanzu, a wani hali zai haɗu da Allah? Ya tsaya ya makansa irin waɗannan tambayoyi. To zuciyar da ba ta wannan, to ba za ta fahimci a ilahun ma Allah ba. Shi yasa sai Allah ya ce qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne kuke wa'astuwa. To wannan yake wajabta mana wato yayin da za mu rinka karanta alkur'ani, mu rinka ƙoƙarin karanta shi da wa'astuwa, da tunani, da zurfin tunani, saboda shine zai san ya sanya mu wa'astu. Idan baka wa'astu ba da keɓanta kai kai kaɗai, to yayin da kake karanta alkur'ani, alal aƙalla ka bar ka yanke dukkan abubuwan da suke sanya maka gafalan nan domin koka wa'astu. Lokaci yayi mana. To ba mu gama waɗannan sifofi ba da mun so mun ɗauka kan cewa za mu gama su, sai mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu gobe insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.